Ku yi wa Allah da'a, sai kuma ya ce ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da'a. Sai Allah ya ce wala tawallau anhu, kar ku juya musu baya, kar ku juya wa Allah da manzon Allah baya, wa antum tasma'una, alhalin kuna ji. Ga aya karara tana cewa abi alqur'ani, abu sunna, abi Allah, abi manzon Allah. Allah ya ce kar ku juya baya. Ashe a tare suke. Allah ya ce kuma kar a juya wato ainihin musu baya baki ɗaya. Aya ta uku: atiqullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah. Sai ya ce wala tanaza'u, kada ku fallasa, kada ku rarrabu, fatafshalu, sai ku wato ainihin tarwatse, ku wato ainihin wargaje, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku sai ya tafi, inji Allah madaukakin sarki. Daga cikin abin da saba wa alqur'ani da sunna yake haifarwa, rarrabuwa. Idan kana bin waɗannan 'yan tatsinan, 'yan Kala Kato, waɗannan arnan su masu suka, za ka ji suna cewa wai hadisai su suka rarraba mutane, kuma ƙarya suke yi. Sun fi kowa rabuwar kai, sun fi kowa karkasuwa. Su karan kansu kowa a cikinsu yadda ya fahimci aya yake fassarawa, saboda dama su ba su buƙatar hadisi kuma ba su da magabata. Wannan yasa a cikin 'yan Kala Kato akwai masu yin sallah biyar kamar yadda muke yi. Shi masu sukan yana ciki. Dan Gungu, wannan bakin mushrikin na Kaduna da yake ta zagin shugabanninmu, wanda yana daga cikin abin da yasa aka kore shi a ƙungiyar tun farko, bai da aiki sai tsine wa mutane, bai da aiki sai kafirta mutane, bai da aiki sai badda a waɗanda ba cancanta a badda a su ba. An ja mai burki, an hana shi yaƙi. Shine da aka kore shi daga ƙungiyar sai ya koma gaba ɗaya ma ya ce to shi Ƙur'ani zalla zai bi. Da haka duk wanda ma bai bin Ƙur'ani kafiri ne, arne ne, mushriki ne. Da haka dan ka zo yau kana zagin Balalau, kana zagin Sani Yahaya Jingir, ai ba yau ka fara ba, ai tuntuni kake kafirta mutane. Dalilin ma da yasa muka kore ka kenan, aka ce fita ka bar ƙungiyar, ƙungiyar mu ba ta kafirta wanda bai cancanci kafirci ba ne. To sai ya zo ya ɗau wannan layin. To su suna yin sallah biyar, amma sallah biyar ɗin nan suna yin ta ne fa yadda hadisi ya koyar, ba yadda Alkur'ani ya koyar ba. Don a Ƙur'ani babu maganar raka'a, babu raka'o'in sallah a Ƙur'ani. Yana cikin tambayar da shugaba Abdullahi Balalau iwa shi dan Gungu, ya ce ya zo ya nuna raka'o'i a cikin Alƙur'ani. Ina raka'a biyu take asuba? Ina raka'a huɗu a zahar? Ina raka'a huɗu da asar? Ina raka'a huɗu, raka'a uku magriba? Ina raka'a huɗu sallar isha? Zo ka nuna mana raka'o'in a Ƙur'ani. To da yake ba zai iya nuna ba, wallahi ko kashe shi za ka yi ba zai iya nuna raka'o'in ba. Shine sai ya koma yana zagi shugaba, yana zagi, yana ta tsinuwa, yana ta kafirci. Ka gama zage-zagen ka, sai ka zo ka nuna mana mushriki arne, sai ka nuna mana ina raka'o'in suke. To akwai waɗanda kuma ko domin kalmar raka'a ma, kalmar raka'a babu ita duk Qur'ani, tun daga farkon Qur'ani har ƙarshen Qur'ani babu. In kuma akwai ta, kawo mu. Kawo min inda Allah ya kira raka'a ko da jam'i ko da mufradi.
Babu.
Billahi ladhi arama, ko zaka taimaka mai? Babu, babu, babu kalmar raka'a. Allah ya maganar ruku'i, Allah ya maganar sujada, amma dai kalmar raka'a, dan Kala Kato in ya yadda ma akwai wani abu raka'a a sallah, to anan ma ƙarya yake yi. Ya shi ma ya zo da abin da babu a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Shi ma ya zo da shi. To akwai waɗanda ba suke wannan. Akwai kuma daga cikin saɓaninsu akwai waɗanda a sallar raka'a ɗaya ma suke yi. Sun ce tunda babu raka'a, duk wanda i biyu batacce ne asuba, in kai biyu uku a magariba ko huɗu a zahar da la'asar da isha, suka ce kai ma batacce ne, ka zama arne mushriki. Duk a cikin su yan Kala Katan suka ce domin babu kalmar raka'a. Sai a ce to ai Allah ya ambaci sujada da ruku'i. Suka ce eh, akwai sujada akwai ruku'i, amma da sujada da ruku'in kawai za a yi. Idan an yi kawai ba za a dago ba. Da haka daga tsaye mutum sai ya tafi ruku'i, daga ruku'i sai ya wuce sujada. Da ya dago, tun da dama ba tahiyya a Qur'ani, da ya dago ya sallame, ko assalamu alaikum babu a Qur'ani. Sallame wanda ake, akwai masu raka'a ɗaya, ni na san su, na ganta, zagan su da ido na. Akwai daga cikin sabaninsu akwai waɗanda suka ce ma kwata-kwata sallar ma an ɗauke ta ba a yi. Suka ce ma'anar wa aqimu salata a tsayar da sallar ne a daina yi. Allah ya ɗauke, ba cewa i a yi ba, cewa i a tsayar. Suka ce aqimu salata wai a tsayar da sallar, kar a yi. Da haka akwai su waɗanda suna karatun Qur'ani, Amma su ba sa sallah. Don Allah cewa iya wa aqimu salata, sai ce wa atu zakka. Suka ce kaga zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع
الراكعين. Suka ce kaga zakka da ki Allah so yake a bayar, ce wa atu zakka, a bayar da wa, amma sallah cewa yi wa aqimu as-sala, ku tsayar da sallah. Suka ce tsayarwa ne kar ayi. Kuma tun da dama fassara ake ta Kala Kato, babu fassara magabata, suka ce babu wani dalili da ya nuna a yi sallah. Sun fi kowa saɓani da rabe-rabe. Aya ta gaba, na ga malam yana hararata. Wani gurin idan Allah madaukakin sarki ya zo sai ya haɗa wa atiqur laha wa atiqur laha, sai ya ce wa atiqur rasula. An gane ko? Atiqur rasula.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Wani ko ya ce qul atiqul laha wa atiqur rasula.
قل أطيعوا الله قل أطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Sannan ya ayyuhal ladina amanu atiqul laha wa atiqur rasula wa la tubtilu a'malakum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Kawo su gaba ɗaya kawai. Wa atiqul laha war rasula la'allakum turhamuna. Kawo ta ita ma.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
To idan mu dunkule waɗannan su ne ayoyin saboda yanayi na lokaci. Kaga aya da mal arama ya fara buɗewa da Allah ya ce wa atiqul laha wa atiqur rasula, ko ya ayyuhal ladina amanu atiqul laha wa atiqur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, sai ya ce wa ulil amri minkum. Kaga da'a ga Allah da'a ce da Allah ya kira ta karare ce atiqu Allah. Da'a ga manzon Allah ita ma da'a ce mai cin gashin kanta. Allah ya ce wa atiqu ar-rasula, ku yi da'a wa manzo. Da ya zo magana ulil amri minkum, sai Allah ya ce wa ulil amri minkum. Saboda yanzu da'ar da ake wa Allah da da'ar da ake wa manzon Allah, dukkan waɗannan da'a ce mai cin gashin kanta. Da'a wa Allah bin Alƙur'ani, da'a wa manzon Allah bin hadisan manzon Allah waɗanda suke tabbatattu. Sai kuma da azo magana ulil amri, sai nan aka ce wa ulil amri minku. Su kawai sai a jingina su ƙarƙashin da'ar Allah da da'ar manzon Allah, ba don komai ba, dan mai karatu ya fahimci cewa ulul amri minkum ana musu da'a da biyayya ne idan da'a da biyayyan yayi daidai da bin Allah da bin manzon Allah. Idan ya saba wa na Allah da na manzon Allah, to su ba a yi musu da'a da biyayya, domin su asali wato ainihin da'a su tana da alaka da da'ar Allah da manzon Allah. To daga cikin gabar da 'yan ƙalaƙato suke kawo irin wannan gurin, sukan ce ai wato su hadisai wai sun saɓawa wato ainihin Alƙur'ani ne. Duk wani hadisi da yake tabbatacce ingantacce, daga cikin zaluncin da suke, idan Malam Asadu Islam ya zo zai yi bayani, kila ya kunna bidiyoyinsu, daga cikin zaluncin suke sai su riƙa ɗauko hadisan da suke da'ifai waɗanda ko mu ba mu yadda da su ba a littattafan namu, a aƙidar tamu, hadisai ne raunana waɗanda ba a aiki da su, sai su riƙa ɗauko su, su riƙa alakanta su, suna kamanta su, suna fassara su fassara da suka gani dama, wanda a ƙa'idar mu ko mu ba mu yadda da su ba, ba ingantattu ba ne. Amma babu wani hadisi guda ɗaya tal wannan hadisin wanda wai yake faɗa da Alƙur'ani ko yake saba wa Alƙur'ani, ko kuma wato ainihin wannan hadisin yake taɓa mutunci ko daraja ta Allah ko ta manzon Allah. Babu wannan hadisin ingantacce, babu shi. In kuma akwai shi, to za ka samu wato hadisin shi ɗan ƙalaƙatan ne ya mai fassara irin tashi ta ‘'yan ƙalaƙato, bai mai fassarar da magabata suka yi waɗanda suke da ilimin Alƙur'ani da sunna. To haka Allah yake haɗawa saboda mahimmancin waɗannan ayoyin. Kasancewar an ce saura minti 5, bari in bari mu tafi maganganu na malamai na magabata waɗanda suka karanta waɗannan ayoyi, suka fitar da hukunce-hukunce a cikinsu. Daga ciki Malam Abdurrashid ya faɗi maganar Imamu Shafi'i, ko Imamu Ahmad bin Hanbal ne ya faɗa. Imamu Shafi'i Wanda yana daga cikin shugabanni al'arba'a na fiqihu waɗanda muka dogara da su wajen fahimtar Alƙur'ani da sunna, wajen fahimtar addini. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce man radda hadisa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk mutumin da imayar iraddi game da hadisin manzon Allah, ya ce bai yarda da shi ba, shi Ƙur'ani kaɗai ya yarda da shi a matsayin wa? A matsayin hanya, a matsayin tafarki. Imamu Shafi'i ya ce faqad kafara. Faqad wa?
Kafara.
Faqad kafara, haƙiƙa ya kafurta, ya zama arne, arnan ma original, not photostat copy. Kar ku riƙa jin nauyin ce ma 'yan Kala Kato kafirai. Ba aqida ce ta magabatanmu, haka yake a rubuce. Wanda duk ya shakkar kafircin su, shi ma kafiri ne. Yana daga cikin abin da yake rubuta a aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake kokwantan kafircin wanda kafircin shi ya zo karara a Alqur'ani ko ya zo karara a wato ainihin sunnar Manzon Allah, shi ma wato ainihin kafiri ne original.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب
Yuhibbul kafirin. Malam ya kawo aya da take ƙarfafa maganar Imam Shafi'i. Allah ya ce fa in tawallau, idan sun ƙi wa Allah da'a, sun ƙi su yi wa manzon Allah da'a, sun ƙi su bi hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce ku ji da kyau, fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirina, bai san mutanen da suke arna kafirai. Kun ji sunan sa a Qur'ani karar ko ba ku ji ba? Dan haka matsayin yan Kala Kato a Qur'ani shine arna. Imam Ahmad rahimahullah, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa rahama, shi ma ya faɗa a cikin wato ainihin Tabaqatu, yake cewa man za'ama annahu la hajata ila hadisi, wanda ya raya cewa bai da wata buƙata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa huwa zindiqun, wannan ya zama zindiki, kafiri, arni. Zindiki ana nufin kafiri, ana nufin arne, mushriki, wanda ya ce shi bai da buƙatar hadisi, shi Qur'ani kadai ya ishe shi, bai buƙatar fassarar Annabi, bai buƙatar bayani daga Annabi, bai buƙatar sharhi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa zindiqun, ya zama zindiki. Kun ji matsayin su ko ba ku ji ba?
Mun ji.
Magana ta uku, Shekul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce as-sunnatu ma'al Qur'an ala qismaini: sunnatun muwafiqatun tu'akkiduhu, wa sunnatun shari'atun tubayyinuhu, wa sunnatun tukassisu umumahu, wa la ghina an wahidatin minhuma. Shekul Islam ya ce yana daga cikin abin da su ‘yan Kala Kato suke cewa ai wannan Alƙur'ani, sunnu, hadisan suna warware Alƙur'ani. Ibn Qayyim ya ce ita sunna tare da Alƙur'ani take akan abin ɗayan abu biyu: ko dai ya zama sunna ta dace da abin da ke cikin Alƙur'ani, ya zama abin da ke cikin Alƙur'anin nan bai sabawa abin da ke cikin sunnan nan ta manzon Allah ba, sai ya zama hadisin da ya zo yana karfafar aya ne, shine tu'akkiduhu, sai ya zama hadisin ya zo ne dan karfafar ayar, ko ayar ta zo ne dan karfafar hadisi. Duk inda kaga hadisi yana karfafar wata aya a Qur'ani ne, ko ka santa ko baka santa ba. Duk inda kaga aya Alqur'ani tana karfafar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan kuma idan kana karatu zaka fahimci haka a hadisai da yawa waɗanda fassarar wasu ayoyin baya fitowa ƙarara sai an karanta hadisan. Sannan wani lokacin sunnatun shari'atun tubayyinuhu, ita sunnar tana yin bayani ne da take fitowa ƙarara. Wata ayar bayanin ta a dunkule yake, sai an karanta hadisai sai kaga bayanin hadisan sun fito da ainihin ma'anar ayoyin ƙarara, kowa yana ganewa, kai ka ce wato wata a daren 14. Sannan wani lokacin kuma a sunnar tana zuwa ne da wani abu keɓantacce da ya zo gamamme a cikin Alƙur'ani mai girma. Za ka samu a Ƙur'ani wani lokacin yakan zo a cikin gamewa, ko kuma a keɓance wani abu, ko kuma wani abu ya zo a dunkule, hadisin sai yi bayanin wato abin da ya zo a dunkule sai ya bayyana shi, ko abin da ya zo a dunkule sai hadisi ya wato ainihin Ya keɓance abu kaza da abu kaza. A taƙaice dai, da sunna da Alƙur'ani, bi ma'ana hadisai, suna aiki ne wa juna tare, inji Shekul Islam Ibn Taimiyya, babu Ibn Qayyim al-Jawziya, babu yadda za a yi ka raba su kuma ka zama musulmi. Ibn Baz, malam ya kawo maganarsa, ya ce man ankara sunna, wanda ya inkarin sunna, au za'amal iktifa bil Qur'an, ko ya ce sunna Qur'ani ya wadatu, bai buƙatar hadisi, Sheikh bin Baz ya ce fa huwa kafirun, shi ma wannan mutumin ya zama kafiri, arne original, not photostat copy. Da haka matsayin 'yan Qur'ani ko 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato, matsayinsu a musulunci shine kafirai, arna, mushrikai, zindiƙai. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, da magana shi za mu rufe ko a gyale ta? Na bari in mara asalin isa ya zo zai rufe da ita. Da haka kun ji matsayinsu ko ba ku ji ba? To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka na ga wani sharhi da wani babban malami daga Sokoto ƙarƙashin maganar Sheikh Abdullahi Balalau, da Malam Abdullahi Balalau yaka an karar da 'yan ɗariƙu, 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, cewa su yi hattara fa, su zo mu yaƙi waɗannan 'yan ƙalaƙato, domin ruguza musulunci suke so su yi, ruguza musulunci suke so su yi gabaki ɗaya. To sai wasu suke ganin a'a, ai su 'yan ƙalaƙa, su 'yan ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya, ai su karan kansu suna da wasu hukunce-hukunce wanda yadda da su su ma kafirci ne. Don me za a yi kira? Ba Balalau yana kira bane, Shek Balalau ba yana kira bane mu zo mu dunkule da 'yan Tijjaniya da su yadda da Jawahirul Ma'ani da Salatul Fati da mafarki, ba haka yake nufi ba. Mu ko mu dunkule da 'yan Kadiriya, ba shine ma'anar haɗin kan da yake nufi ba. Abin da shugaba yake magana, akwai abin da ya haɗa mu da waɗannan 'yan ɗariƙun. Mun haɗu da su a Bukhari, mun haɗu da su a Muslim, mun haɗu da su a Ibn Majah, mun haɗu da su a Tirmizi da Abu Dawud. Kutubu sitta ko tis'a sun haɗa mu da waɗannan 'yan ɗariƙun. Suna koda cewa ba sa bin su 100%, amma suna rai cewa sun yarda da waɗannan littafan, kuma suna rai cewa sun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ba komai akwai abin da ya haɗa mu ta fuskar maganganun manzon Allah waɗanda suke ingantattu, haka ne? To sai aka samu wani ya zo, shi kuma duk wannan littafan bai yadda da su ba. Ya kamata mu haɗu mu yaƙe shi ko bai kamata ba? Ya kamata, domin abin da yake yaƙa abu ne da ya haɗa mu, shi kuma gaba ɗaya shi yake so ya ruguza. Inda idan ka zo ka ruguza waɗannan, ka ga ɗariƙa, ka ruguza Izala, ka ruguza kaza, akwai abin da ya rage a musulunci? Babu. Wannan shine hikimar ku zo mu haɗu mu yaƙi waɗannan, amma sai ba su gane ba. Sun haɗa kai. Allah ya wani haɗin kai tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ƙalaƙato da 'yan tatsine muna son sa, kuma za ku rage mana aiki ne. Allah ya ba ku ikon dunkulewa, Allah kuma ya haɗa ku. Ai dama shi ya faɗa, ba ahlus sunna yake rage wa jama'a ba, dan ya san mu ba yadda za a yi ya samu wani mutum a cikin mu. Duk wanda kaga ya bi dan ƙalaƙato, dama cikin 'yan ɗariƙu da ba sa karatun Alƙur'ani da ko da abin da suka yarda da shi ba Alƙur'ani ba. Amma wanda yake cikakken musulmi ahlus sunna, dama ba yadda za a yarda da dan ƙalaƙato. In ba ku yarda da kiran shugaba ba, ku je ku haɗa kai, za mu gani a waye mai gari zai waya gobe. Da haka matsayin 'yan ƙalaƙato a musulunci su ne arna ne. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.